Munafuka algunguma. Dama ci min amana kika so ki shine na miki waya kika ce min kina gidan biki? Ke Hajiya Bintu.
Wani gari ne ba bana ba, kuma wani dare ne jemage bai gani ba.
To me ya kaki gidan Abdul? Kuma me ya haɗa ki da shi?
Abin da ya haɗa ki da Abdul, ni ma shi ya haɗa ni da shi. Kuma abin da ya kawo ki, ni ma shi ya kawo ni.
Za ki gane baki ci amana ta ba idan na koya miki hankali yanzu. Nuna miki cewa amana.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Kaga, bara in sauka in tafi gida.
To ya za a yi ki shiga gida bayan ba mu gama tantance maganar mu ba?
Ma yi ta a waya.
Allah ko? Love you. Ina kallon
Malam, amma dan Allah kai mata a hankali.
Na ce za ta zo ta same ni.
Shine nace kai mata a hankali.
Wa alaikum assalam. Ke Rahama. Ke da waye? Na ga ya sauke ki a cikin mota yanzu nan. Ke da waye kuka sauka a mota? Na ce miki washi.
Ɗan makarantar mu ne ya zo ya sauke na.
O, yaron makarantar naku ne ya ɗauko ya kawo ki har gidana a cikin mota?
Ba malam. Irin wannan daka mata tsawa da kake sai ka firgita ta. Su fa 'ya'ya yanzu a hankali ake bin. Kuma duk faɗan nan ba shine ba yanzu. Kuma ni dai na san wannan dai da ya kawo ta malam. Saurayinta ne. Kin ga shiga daga ciki. Shiga. Shiga ciki.
Ba su fahimci junan nasu ba ne. Shine har zai ɗauko ta daga makarantarsu ya kawo ta gidana a motar shi. Har kuma ki mishi izinin ya shigo nan cikin gidan. Oh, saurayinta ne. Ya aka yi ni ban san shi ba? Kuma yaushe ya turo magabatansa har na ba shi izinin tsayuwa da ita?
Yanzu malam, dukkan samarin 'ya'yan nan duk sai ka san su? Kuma ai magana magabata bai taso ba. Sai sun fahimci junansu sannan magana magabata zai biyo baya.
Oh, yanzu ba su fahimci junan nasu ba ne har zai ɗauko ta daga makarantansu ta shigo motansa ya zo gidana, sannan kuma har ki mishi izinin ya rinka shigowa cikin gidan nan yana tsaya da ita ba tare da na sani ba. Zan yi magana.
Wallahi malam, san lokacin da zai zubar da wannan gargajiyar tashi ba wallahi.
Amma fa kin so ki tafka babban kuskure da kika kawo saurayinki cikin gida. Ko kaɗan, tunda nake mu'amala na da samari a waje, ban taɓa gigicin kawo su cikin gida ba. Kama musu hotel nake yi a waje.
Ai ke kin sani ƙawata, kafin na auri Alhaji. Ni hotel ba a bakin komai na ɗauke shi ba, domin ku ba inda ban sa ƙafata ba a hotel hotel. Amma bayan aure na sai na canja tunanina na zuwa hotel. Kin riga kin san mijina ficaccen ɗan siyasa ne.
Ba wanda bai san shi ba a garin nan. Kuma ni kaina in na je za a iya gane ni.
Wallahi karki soma kuma karki sake. Kada ki yarda. Ai samari sai hotel, gida kuwa sai babban goro.
Tabbas wannan dabara ce ta ɓadda sawu. Amma ni ina da dabarar da tafi wannan.
Mata da kuɗi.
Samari na kama musu gida nake. Idan ina da buƙatar shaƙatawa, nakan tafi can tare da su in sakata in wala abina.
Bintu kenan. Lalle kin zama sabuwa a cikin wannan harkar. Lalle na yadda aure ya so mu sauya tunaninki. Mata da yawa suna sanya liƙaf saboda tsoron Allah, amma ki sani wasu da yawa suna sanyawa ne saboda ɓadda sawu. A lokacin da na sanya liƙaf, kada ki taɓa tunanin na sanya ne kamar yadda sauran mata suke sawa. Ko kaɗan, na sanya ne saboda idan na ratsa hotel babu wanda zai iya gani na ya gane ni.
Idan ina da buƙatar shaƙatawa, nakan tafi can tare da su in sakata in wala abina.
Haka ne, to amma me ya hana ki kama ma wannan ɗan sulan naki gidan kamar yadda kika ce?
Zan kama masa cikin satin nan domin ina jin daɗin mu'amala ta da shi. Ganin shi za ki san cewa ban zaɓen tumun da.
Dan Allah.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata.
Awal, ka san me nake tunani kuwa?
Ina, sai ka faɗa dai tukun.
Ya kamata a ce fa mun leƙa ƙasashen nan na Turai, ka kwana biyu ba mu shiga ba.
Ya yi kyau. Ya kamata gaskiya mu fara neman biza tun daga wannan satin. Amma kana ganin kai a tunaninka wani ƙasa za mu je?
Ina tunanin Paris ya kamata mu je. Kuma daɗin daɗawa da 'yan tsayakin ne ya kamata mu tafi.
Ban fahimce ka ba. Ba dai la Ramatu da Layyatu ba?
Da su ya kamata mu tafi mana, ƙarnan mu ne. Ai ba ƙarnan mu ba ne, kuma abin da muka mu wa'ancan ai su ma dole mu musu, ko ba gaskiya ba ne?
Shi kenan. Yanzu kake ka ce min dai za mu wa abun da muka wa 'yan matan nan na baya kenan.
A ƙannan mu ne? Ai ba su da wani amfani wanda ya wuce kawai mu musu abin da muka ma sauran 'yan matan. Koya.
To shikenan. Hakan ma yake.
Baka ce kuma. Kaga baka cin abu.
Ya mutu.
Me yasa kike tunanin hakan ba zai yi ba? Wannan shine daman ki ta farko, wannan shine ta ƙarshe. Da zaki samu ke ma ki je ki ga duniya, duniya ta gani. Kin gane abin da nake nufi?
Ba za ki taɓa fahimta ba ne. Yanzu ta yaya zan fuskanci gidanmu da irin wannan magana?
Yasa nake jin daɗin rayuwata. Nake abin da nake so, nake abin da na ga dama. Da a hostel nake zaune, iyayena kuma suna can ba san abin da nake yi ba. Haka ina baki shawara in kin yarda, in kin ɗauka kuma.
Babu wata dabara da ya rage. Kin san wani tafiya Abuja da zami? Ƙaryan bikin ƙawanai saura kaɗan a kama ni. Don haka ina ga yanzu babu yadda za a yi kuma in ƙara wani dogaro da wata bikin ƙawa.
Shi yasa idan zan yi tafiya na kwashe wata ɗaya, babu wanda ya sani a gidanmu na yi wannan tafiya ko kun ban yi ba. Ke yanzu abin da zan tambaye ki shine, yanzu ta yaya kike ganin za ki iya samu har ki yi wannan tafiyar? Haka ne, zai fi kyau yanzu mu kira su mu tambaye su saboda mu ji su ma ta bakin su yaya za mu yi. Ki gane wannan tafiyar ya za a yi ke ki samu ki yi wannan tafiyar. Kin gane abin da nake nufi?
Yawwa, buga masa waya yanzu yanzun nan.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci.
To wai ya kaga gidan nawa?
Abdul, gida ai ya yi kyau domin ga ababen more rayuwa nan a ciki. Amma gaskiya kai ƙoƙari kai kwance-kwance ka kwantar da matan nan.
To ani yanzu ban gane abin da kake nufi ba. Kuma ka san yanayin matsayina a gurin matan nan, kuma ka san irin abubuwan da muke aikatawa da ita. To yadda za a in kwantar da ita ne ban gane me kake nufi ba.
Ah, to bari in gaya ma. Wato mata irin waɗannan ba ababen yadda ba ne.
Suna mai da samari kamar riga, su cire wannan su sa wannan. Ka yi ƙoƙari zamanka da ita ya zama ya amfanar maka da wani abu. Domin wallahi yadda ta kawo ka cikin gidan nan, tana hango wani wanda ya fi ka maiƙo, za ta cire ka daga ciki ta kawo shi, a ƙarshe ka tashi a zero.
Amma fa wannan tunanin naka yayi. To amma wani hanzari ba gudu ba. Wace hanya kake ganin zan bullo mata ta bani kuɗaɗen da kake cewa in nema a hannunta?
To bari ka ji, wato irin wayannan matan akwai kuɗaɗe a hannunsu masu kauri, domin mazansu sun ba su kowace irin dama.
Na. Ƙwarai kuwa.
Abin da za ka yi, ka nuna mata cewa za ka fara wani kasuwanci, kana buƙatar wasu kuɗi masu kauri. Ta haka za ka samu ka kafa kanka.
Wannan haka yake abokina. Wato da na ɗauka ƙwaƙwalwarka ba ta ja, ashe tana ja. Kusan ta fi tawa ja ma. In Allah yadda ni ko muna haɗuwa da ita zan bijiro mata da wannan zancen.
Ai ko ƙwaƙwalwa ba ta ja in aka yi maganar kuɗi. Ai dole ta ja. Maganar kuɗi ai ta kuɗi.
To Allah ya bullo mana da shi.
Wasu. Ya na ga hankalinki a tashe, lafiya?
Wallahi magana da tafiyan nan ce ta rasa yadda za ta yi ta kai ma 'yan gidansu maganar nan.
Ni ma sai da na yi tunanin haka, amma sai da na yi ƙoƙari na samo mana mafita wadda za ta ba da damar da za a yi tafiyar nan a cikin sauƙi.
Kai yanzu wani mafita ka samu?
To, banda abinki, menene amfanin karatunki? Da karatunki za ki yi amfani mu samu mafitar da za ki tafiya.
Ban gane abin da kake cewa ba.
Abin da nake nufi shine kin sani a jami'a kina karanta geography ne, ko ba haka ba ne? To kawai abin da za ki yi kawai zuwa gida za ki ki faɗa za ku je excursion. Kuma wannan excursion ɗin da za a school ɗinku ya zama dole dole kowane ɗalibi sai ya je. Kin ga kawai idan suka yadda shi kenan, kawai sai dai mu ɗaga.
Amma ka san me matsala ɗaya ne ko? Ai ƴan level ɗinmu ba sa zuwa excursion. Kana ganin idan suka zo suka gane ya za a yi?
To baby, banda abinki, ai iyayenki tsofaffi ne. Bayan haka ma ai sai wanda yake cikin makarantar shi ne san ɗan level ɗin da yake zuwa excursion da ɗan level ɗin da baya zuwa. Saboda haka ki manta kawai ki jarraba wannan abun. Ni na tabbatar miki zai yi amfani.
To ai kaga kar su zo ne kuma su gane kuma su.
Ba wani ganewar da za su.
Mata da kuɗi, mata da kuɗi, mata da kuɗi.
Sha min
Ba Hajiya Bintu. Miliyan 1 ai ba wani kuɗi ba ne a wurinki. Da har za ki tsaya kina ja masa rai.
Tabbas Hajiya, miliyan 1 ba a bakin komai take a wurina ba. To abun tambaya shine me Abdul zai yi da miliyan 1?
To, kin san akwai 'yan harkoki da mutane suke yi, kuma ni ma ina so in yi, to jari ne bani da shi. Amma hakika idan ta amince ta bani miliyan 1 nan, nan ba da daɗewa ba zan dawo mata da su, ba wai kyauta daman za ta bani.
To kin ji Hajiya Bintu, ina fatan kin fahimce shi.
Shikenan, zan ara ma miliyan 1.5, amma da sharaɗin cewa ba za ka nemi mata da kuɗin ba.
Me ya kawo wannan maganan kuma?
Hajiya, sanin hali ya fi sanin kama.
Ke dai ki tura wannan batun gefe. Tunda ke kin yi niyan bashi, ki bashi kawai zuciyanki ɗaya ba tare da gindaya masa wani sharaɗi ba.
Shikenan, zan ba shi cek ya je banki.
Hajiya Binta da kake gani bata auri mijinta don soyayya ba, sai don kawai don kuɗinsa ta ji daɗi. Haka ni ma ba don soyayya na auri mijina ba, don kuɗinsa na aure sa. Shi yasa zuciyoyinmu ba za su taɓa rabuwa da tunanin samari a waje ba, musamman ma irin ku. Kada ka ga laifinmu, kamata ya yi ka ga laifin mazajenmu. Suka aure mu, suka aje mu a cikin gida, amma ba sa ba mu hakkinmu, kuma sun samo mana abubuwan more rayuwa da kayan alatu. Kaga kenan muna buƙatar su a kusa da mu, amma sai suka yi watsi da wannan daman. Kaga dole kuwa Mu nemi maza a waje. Ya ka gani? Za ka yarda mu yi mu'amala tare da kai? Za ka samu kuɗi masu yawa a gurina. Kuɗi, ina da kuɗi masu yawa wanda ma ban ma san iya adadinsu ba.
Hajiya, ina ganin ba wanda zai ki wannan tayin naki, sai kuma kasungumin mahaukaci wanda bai san abin da yake ma ciwo ba.
Ka yi farar dabara, domin na zaci za ka tsaya wajen Hajiya Bintu ne kawai.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Wa alaikum assalam.
Ina yini Umma? Na yi.
Ina gajiya.
Ana ta aiki kenan.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya makaranta?
Lafiya lau.
Allah ya taimaka.
Dama Jamil ne wanda ya miki magana. Shi ne ya zo ya ce min zai gaishe ki. Sai in ce to bara in gaya miki kafin in shigo da shi.
A'a. Me yasa kika bar shi a waje? Dan Allah ce masa ya shigo. Shigo min da shi. Muna ta ganin abin alheri. An gode, Allah saka da alheri.
Babu komai Hajiya, dama cewa ne bari in zo in gaishe ki.
Na gode. Allah ya albarka, Allah ya kai ka gida lafiya.
To Hajiya, za mu wuce. Bari in koma Hajiya, ga wannan ɗan sai mulki wa yara.
To an gode. Baka gajiya da ɗawainiya. Allah saka da alheri.
Sai an jima.
To sai an jima, Allah kai ka gida lafiya. Ki fa mishi godiya.
Wani yaro ne na ga ya fita gidan nan tare da shi da Rahmat?
Yaron nan ne wanda kake yawan faɗa a kan shi. Shi ne ya zo wurin Rahama gaishe mu. Kuma yaron nan yana da alheri. Malam, ka gama abin da ya zo mana da shi.
Mata da kuɗi.
Ban san abin da ya sa akasarin ku, mafi yawan ku mata, hankalinku yana kan kuɗi, ba ku tunanin abin da kuɗin zai jawo muku.
Mata da
Kuma akasari kuɗin nan shi yake kai ga mutane ga hallaka. Ban san dalili ba, amma kada ki manta, a bakin ki na fara jin karin maganan Bahaushe na ƙuda garin kuɗi akan mutu.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Baki faɗa min yadda kuka yi da su Hajiya a gida ba akan batun maganar excursion.
Wallahi da na je gida ban ma taɓa tsammanin haka ba. Don Hajiya ce min daidai in dage don zan iya rasa maki a kowane lokaci.
Yawwa baby na, har kin sa na ji daɗi. Kin san duk iyaye na gari suna girmama maganar karatu. Ni na san zai wahala a ce an samu matsala.
Kaman ka sani, wai yaushe ne tafiyan ma?
Dama so nake na samu tabbaci daga gare ki, kuma gashi na samu. Yanzu abin yi kawai shikenan, gobe za mu fara shirye-shiryen miki passport, daga nan sai mu nemi visa, mu sai ticket, sai mu haura.
Tab'i, ka ce nan da sati 2 ma za mu tafi.
Mata da kuɗi.
Kwarai kuwa, wa ya gara mata a Turai? Hoda.
Mata da kuɗi.
Wa ya gani na lula? Wa ya gani a cikin Turai? Ai sai abin kallo.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Ai ko wallahi ba na gida.
Na tafi bikin wata ƙawata. Gashi kuma ba zan dawo da wuri ba.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ki yi haƙuri, ba ga kiran ki ba ne. Ta iya yiwuwa lokacin da kike kira wayar tana cikin jaka. Kin san mu mata sai a hankali.
Dawo sai bayan magariba.
To, ko zan dawo ina ganin sai bayan magariba.
Mata da kuɗi, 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 mata da kuɗi.
To Abdul, ni zan wuce.
Na.
Amma ina ganin gobe zan neme ka.
Ina buƙatar ki gaskiya, ya kamata ki nema.
Okay.
Munafuka algunguma. Dama ci min amana kika so ki shine na miki waya kika ce min kina gidan biki?
Ke Hajiya Bintu, wani gari ne ba bana ba, kuma wani dare ne jemage bai gani ba?
To me ya kaki gidan Abdul? Kuma me ya haɗa ki da shi?
Abin da ya haɗa ki da Abdul, ni ma shi ya haɗa ni da shi. Kuma abin da ya kawo ki, ni ma shi ya kawo ni.
Za ki gane baki ci amana ta ba idan na koya miki hankali yanzu.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Hello? Muhibbat.
Mata da kuɗi.
Abin da nake so in gaya miki, dole ne fa ku rabu da Abdul. Domin bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Dakata Bintu. Ko kina tunanin abin da kika faɗa shi zai sa na rabu da Abdul?
Eh? Me kika ce?
To ina mai tabbatar miki da cewa idan ma har kina tunanin haka ne, kina yaudaran kanki ne.
Eh mana, dole ne mana ku rabu. Ai ba irin hannunki ba ne ba. In kuma kin ƙi, to duk abin da ya same ki kake kuka da kowa.
Ƙarya kike yi Bintu. Babu abin da cika bakin ki zai je. Wani dare ne jemage bai gani ba. Mu zuba ni da ke. Shege ka fasa.
Ki saurari abin da zai faru gare ki.
Sani ba, ban taɓa sani ba, baki waye ba, wallahi tallahi sai a yanzu. Kin dogara da mafarki. Eh? Mafarki an ce miki gaskiya ne? Shi kenan na yi mafarki na tashi ya zama gaskiya. Saboda an ce miki mafarki ya gaskiya ne idan mutum.
Lauratu, ina za ki?
Ni ba zan iya zama da ke ba saboda ke har yanzu kina nan kina biye ma gargajiya sai ki ta yi.
Lauratu! Lauratu!
Haba Hajiya, me ya ɗauke miki hankali har kike tunanin aikata kisan kai? Yanzu me kike nufi zai faru inda ban zo na ƙwace wuƙar daga gare ki ba sai ki kashe ta kenan? Kai ciwo da wannan abin da kike ƙoƙarin aikatawa.
Dakata Abdul. In ma menene ai kai ne ka ba wannan maciya amana ƙofa ko har ta ci zarafina. Ai bayan kashe ta in ya so ni ma a jefa na a rijiya mai gaba da
Komai da komai ma menene ne bai kamata a ce kin yi ƙoƙarin aikata kisan kai ba Hajiya. Gaskiya.
In dai akan wannan abin ne zan yi abin da ya fi abin da zan aikata. Kuma daga yau kar ka kuskura.
Ka kawo min kowace shegiya cikin gida.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Fiye da awa ɗaya muna jiran yaran nan, amma har yanzu su ƙaraso ba.
Kar ka damu, ina tunanin wani abu ne ya tsayar da su, amma yanzu yanzun nan za ka gansu ko?
Saura iris Ramatu ce ta fasa tafiyar nan. Wai ta fasa yin tafiyar nan. Da ƙyar da ƙyar ta shawo mana kanta.
Ai da kwa ta ruguza mana da safe, kaga na riga na yi visa har na sai ticket.
To abin da ya kamata, kana ji ko? Tafiyar nan mu dawo da ita kusa saboda mu samu mu ci mabar garin nan. Kas canza shawara.
Ai kai na ga sai tsoro kake ji, tsoron me kake ji ne? Bayan kai ka riga ka san matan nan suna da bala'in kwaɗayi. Mahaifiyar Ramatu fa kullum sai ta min addu'a, amma da ta san me zai faru da ‘yarta ɗan kwanaki kaɗan masu zuwa, wallahi da yanzu tana can tana kuka.
Ki yi ki mai da hankali ki tafi, kar su tafi su baki. Kin ji ko?
To.
Allah ya kai ki lafiya. A kula. Kin ji ko? Ki tafi, sun shirya, kar su tafi. Ni ba na fi son su tafi su baki a baya.
To umma.
Allah kiyaye hanya. Allah ya kai ku lafiya.
A Hajiya.
Na'am.
Ina kuma na ga za ta tafi?
Malam, so nawa zan gaya maka cewa yarinyar nan za su yi tafiya?
Kika gaya min me?
Na ce maka za su yi tafiya, za su je maganan abun makarantansu. Sai da na gaya maka.
Da kika gaya min na ce maki me ni kuma? Na ce maki eh ko a'a?
Mata da kuɗi.
Kai fa kake cewa in za su yi abu a makarantarsu ta barbari ana barinta a baya, malam. Kai fa kake gaya min.
To yanzu na fahimci. Yanzu na fahimci ke ne Alhaji Sanin, ni ne ke. To idan ke za ki bata izini ta yi tafiya in gani.
Rama, je ki. Je ki, kar su tafi su baki. Kin ga je ki, ni na shawo kansa, je ki kawai. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kiyaye. A da lafiya. Bye bye.
Kai, ‘yan mata ran gari.
Yanzu kuma ina muka hara?
Ai daga nan ina ga maki sai Abuja. Kuma muna zuwa Abuja za mu hau jirgi sai Turai.
Kar ku sani abba.
Ina jin ka.
Yanzu haka a gidansu suna can sun musu taku, suna tunanin ma yanzu mun wuce Gombe ko? Baby baby, ke a na ga ba kya dariya ne, me sunanki?
Wallahi kawai.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ramatu, wannan wani irin ɗan iskan hotuna. Rufe min baki! Ke ne nan tsakanin maza da kaɗan kamfai sai rigar mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama iskanci kika je yi?
Hajiya, yaya shauƙin haka a cikin gida? Ina cikin lazumin dukkan yake ne. Me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka. Ina ga wannan ba komai ba ne. There's nothing wrong on this. Amma fa you. Domin duk wannan abin da ta yi, ni na kaman kaɗan ne. Dan turban da kika saya ne kika ɗora ta akai, kuma kika ce ta yi. To me nake na damuwa? Kin yi daidai. Wallahi ba kika komai ba. Kaɗan ma kika gani.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Amma ke cuci kanki.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Wa yake buga ƙofa?
Kana iya buɗe haka gani ko waye.
Wallahi Hajiya ce na.
Kai da wace shegiyar ne a cikin ɗaki?
Ni ɗaya ne a ciki, Hajiya, me kika gani?
Amma na ta ƙwanƙwasa ma ƙofa kake buɗewa?
Ya gyangyaɗi nake lokacin, sai daga baya na ji wannan. Bismillah, zauna. Bari in ɗan kawo miki wani abu.
Ba zan zauna ba, ciki zan shiga.
Ki ɗan zauna mana.
Matsa min shiga ciki.
Hajiya.
Hakika Abdul, ka tafka babban kuskure da ka kauce a umarnina.
Wallahi Hajiya, an ɗan dai samu kuskure ne wallahi, amma ba halina ba ne, dan Allah ki haƙuri.
Kar ka sake ka bani haƙuri. Yau za ka gane abin da nake gaya maka. Ka tattara duk kuɗaɗen da na baka ka maido min da su. Sannan kuma ka fita daga cikin gidana. Sannan duk wata alaƙa da take tsakanina da kai na riga na yanke ta.
Hajiya, ba za a haka ba, dan Allah ki haƙuri, wallahi kuskure ne. Wallahi kuskure ne, ba zan koma ba, ki haƙuri.
Ke kuma cila kowa. Ai na so a ce babban mace ce ke daidai ni, da kin ci ubanki a gidan nan. Banza iska.
Hajiya, ki haƙuri dan Allah.
Tawakkaltu, tawakkaltu, zan tafiya na bar gari sai wata rana ke da umma.
M Square Beat Record.
Zan bar mahaifata ba don san raina ba, zan bar gari na da mahaifiya ta da tawakkalci na yi muku ban kwana. Umma da tawakkalci na yi muku ban kwana.
Mata da kuɗi. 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 Mata da
Ki yi haƙuri, Ramatu.
Mata da kuɗi.
Na'am. Wallahi ban da lafiya. Ni kaɗai na san abin da nake ji a ciki.
Mata da kuɗi.
Kaina baya da.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Wayyo. Wayyo Allah.
Mata da kuɗi.
Yi haƙuri. Duka saurare na na mahaifinki ne. Yau kwana nawa bai dawo garin nan ba. Abin da zai gagara. Zan san yadda zan yi. Mu je a kai ki asibiti. Allah ya baki lafiya. Sannu, Ramatu.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Da uku ni kuma wannan wani irin abu ne yake fito min a ciki haka? Hado Jadid.
Ba ni da wani lokacin da za mu yi wata doguwar magana, Ramlatu. Na kira ki ne na gaya miki wani sirrin da baki san shi ba.
Ban gane ba, ka buga min ne saboda ka sanar da ni.
Ina so in gaya miki ne tsawon lokacin da muka ɗauka muna tare da ku, ni da abokina Auwalu, muna tare da wata cuta, wato HIV AIDS. Kuma wannan cuta da kike gani mun samu mun same ta ne daga wajen 'yan uwanku mata. Shi ya sa muka yanke shawarar mu ma mu rarraba ga mata.
Ban gane ba, me kake nufi?
Abin da nake nufi shine mu'amalar da muka yi da ku, wato mun sa muku wannan ciwon na HIV AIDS kuma kuna ɗauke da ita. Saboda haka idan kun ga dama kuma za ku iya neman waƴansu samari kuma ku ba su, musamman masu kwaɗayi irin ku. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa daga yanzu ba za ki sake ganina ba, domin a yanzu haka ina hanya zan je in ɗauki abokina Auwalu za mu tafi wani garin Saboda mu ci gaba da yaɗa su kamar yadda mu ma aka saka mana. Bye, sweetheart.
Mata da kuɗi. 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 Mata da kuɗi.
Daidai nan wajen za ka tsaya. Yauwa, nan yayi. Yayi, tsaya nan. Jira ni ina zuwa.
Assalamu alaikum. Sanajiya. Ya jikin Ramatu?
Jiki da sauƙi.
Dalla ko za ki ɗan bani aron ko minti 2, ina so zan ɗan yi magana da ita. Sannu ko? Yanzu ina ne ya fi miki ciwo?
Kaina ne yake min ciwo. Da kuma gudawa sai kuma zazzaɓin zazzaɓi.
Ki kwantar da hankalinki, Ramatu. Haka dama yanayin rashin lafiya yake. Ramatu, dama ina so zan ɗan miki wasu tambayoyi ne.
To, dakta.
Ramatu, kin taɓa yin aure?
Ban taɓa yi ba. Amma dakta, me ya faru?
Ramatu, duk treatment ɗin da muka yi miki bai ba mu abin da muke so ba. Bai mana daidai ba, shi yasa muka yi miki general test saboda mu samu abin da muke so. Amma ina so ki kwantar da hankalinki. Dukkanin abin da ya faru da bawa, haka Ubangiji ya tsara mishi. Ramatu, kuma ina so ki sani rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Ina fatan kin fahimce ni.
Na fahimta, dakta.
Ramatu, sakamakon gwajin da muka yi miki ya nuna mana cewa kina ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV.
Mata da kuɗi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Ki daina kuka, Ramatu. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ba kuka zaki ba.
Dole ne kuka, dakta. Wallahi ta cuce ni da ta sanadiyar faɗawa da wannan harka. Shi kenan yanzu zan mutu.
Ba za ki mutu ba, Ramatu.
Ka tabbata ba zan mutu ba, dakta?
Matuƙar za ki bi tsarin da za mu ɗaura ki a kai, za ki ci gaba da rayuwa kamar kowa.
Wallahi ba na so na mutu.
Yanzu zan je ofis saboda akwai marasa lafiya da suke son gani na. Allah ya ƙara sauƙi.
Me ya ce? Me ya ce? Gaya min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gama? Ɗazu nake jiran ki.
Haji.
Tun ɗazu nake jiran ki. Ki gama faɗa ki sauko ki samu. Kin gama faɗa?
Ke yanzu ba za ki daina kukan nan ba? Kwana kuka, wuni kuka. Ki haƙuri mana. Ya kamata ki daina kukan nan. Wa alaikum assalam.
Ina ne, Hajiya?
Ina wuni?
Ya jikin Ramatu?
Jiki alhamdulillah. Sannu.
Ki daina, kar in dawo in same ki cikin wannan halin.
Ramatu, ya jiki?
Ba zan ce miki da sauƙi ba. Saboda ina ganin mutuwa zan yi. Taƙaice miki zance na cutar HIV gare. Ban taɓa yafe miki ba, Lauratu. Ina cikin zaman zamana kika jefa ni a cikin wannan harkar. To yanzu ga abin da ya jawo. Ko zan rayu, na san ba zan yi rayuwa mai tsayi ba. Kila ba mutuwa zan yi. Ko da na rayu ba, mutane kuwa za su dinga.
Ki yi haƙuri, Ramatu. Ba ce kaɗai kike ɗauke da wannan cuta ba. Ni ma Jadidi ya tabbatar min da ni ma ina ɗauke da shi. Ya fi mini. Lokacin da na je aka gwada ni, likitoci sun tabbatar min da cewa ni ma ina ɗauke da wannan cuta.
Shi kenan. Ba zan yi aure ba. Ba zan auri wanda nake so ba. Kuma ba zan auri wanda ya dace da ni ba. Kin cuce ni, Lauratu.
Haƙuri, Ramatu. Dama na zo ne mu yi sallama, ni ma zan koma a garin. Ƙila ba za mu ƙara haɗuwa da ke ba.
Mata da kuɗi.
Ramatu, ki yi haƙuri. Ni ma nan ba da jimawa ba za ki ji mutuwa.
Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai haƙuri Alhaji.
Mata da kuɗi.
Dan Allah ka bar Alhaji.
Mata da
Ka daina bani. Ba kai mun laifin komai ba. An daɗe ana tsagunta mu. An daɗe ana bani labari yadda kike cin amanata. Yadda kike ɗauko samarinki ki kai har cikin gidana kan gadon da nake bacci. Hatta gidajen da kike zuwa ki kama da kuɗina ki kai samarinki. Na sani. Hajiya, kin ci amanata. Irin kyautata da nake miki da irin faranta miki rai da nake, ban tsammaci wannan haka da yake ba. To bari in shaida miki. Na sa biro na shafe aure da ke tsakanina da ke, kuma sakin da ba za ki ƙara dawowa gare ni ba. Shigo ciki kare da yan uwanka. Kai, zan nuna ma ba irin ma ake cin amana ba.
Kai haƙuri.
Wallahi zai gwammace a ce ka shiga transformer da ruwa a cikinka. Zai gwammace ka tunkari mahaukacin zaki ka rungume shi da kokowa daga ce za ka taɓa ni. Wannan takardar? Ke
Da ke, da ni, da dukkan samarinki. Sunanmu yana cikin nan. Yau watanni 10 kenan likitoci na sun shaida min cewa ina ɗauke da ciwon kanjamau. Na gode Allah sauran yan uwana. Na kuma gode Allah sauran iyalina ba sa cikin wannan lissan. Sannan ina so in gaya miki, ki hatara da ƙawarki Muhibbat, domin ita ta kira ni a waya ta sanar da duk abin da ke faruwa. Samari, ku ji daɗi lafiya.
Wallahi ka cuce ni wallahi. Wallahi ka tsakani da ni wallahi kun cuce ni.
Kai kuma me naka? Kai da ba sunanka, bai faɗi sunanka ba.
Ba na cikin takardar.
Ta yaya aka yi kake ciki?
Ka kawo ka gama. Ɗora mun.
Mata da kuɗi.
Abokina, ka kwantar da hankalinka. Tamu ta riga ta ƙare kuma babu yadda muka iya. Allah ya taimake ni ina da sauran yan kuɗaɗe a gurina. Kaga za su ishe mu mu sayi likkafani, sannan a samu kuɗin da za a raka mu kabari. Saboda haka kwantar da hankalinka.
Mutuwa zan.
To, ba mu da zaɓi ai. Duk wanda aka ce na ɗauke da wannan cuta ai sai a hankali. Sai dai mu ta neman gafarar Ubangiji. Ke kuma Hajiya, zan baki gudunmawar likkafani ki kai wa Muhibbat, don ita ma na daɗe, na daɗe ina taya ta kwana a babban gadonta na gida. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina so in yi takaitaccen bayani game da wannan fim, saboda na riga na san cewa wannan fim ɗin yana tare da kwamacala da yawa a cikinsa. To a gaskiya ya kamata a mana kyakkyawan fahimta cewa abin da muke yi a cikin fim ba wai halinmu ba ne, a'a, muna faɗakarwa ne game da masu hali irin wannan, watakila ko da za su gani Allah ya shirye su, su gane su tuba. A gaskiya lokacin da darakta ya kawo min wannan labari sai da na yi dim, domin da na ce masa ba zan iya yi ba. To da yake muna da kyakkyawan fahimta tare da shi, kuma ina ganin cewa tun da ni actor ce, ya kamata a ce ko meye aka bani in yi, duk da dai ba halina ba ne ba. Domin duk fina-finan da muke yi ba wai muna yi don ra'ayin kanmu ko nishaɗi ba, a'a, wasu abubuwan suna faruwa kamar yadda mutane ba za su iya gani ba, sani ba a gari, in ba ta hakan ba mun wayarwa da mutane kai. Za a ga wani gida ana irin wannan kwamacalar kuma ba tare da an sani ba. To ta yaya mutane za su san me ake yi? Dole sai ta hanyar fim. Saboda haka don Allah don Annabi masu kallon mu, duk wanda ya fito a cikin wannan fim ka a mai mummunan fassara, ka a mai mummunan kallo cewa halinsa ne ko wani abu. Da ni a gaskiya ban taɓa irin wannan role ɗin ba, kuma sai da na dage cewa ba zan yi wannan role ba. To kuma sai na ga in na yi haka na cuci waɗansu, domin kuwa in ba kai hakan ba to waye zai yi? Duk wanda zai zo ya hau role ɗin shi ma ba halin nasa ba ne. In na ce ni ba halina ba ne ba zan iya yi ba, to duk waɗanda suke yi ‘yan uwana sauran artist su ma ba halinsu ba ne, ɗora su ake su. To dan Allah dan Annabi jama'a, fata na da ku shine ku mana kyakkyawan fahimta, kuma ku mana addu'a, kuma waɗanda suke gudanar da wannan mummunan abu Ubangiji Allah ya ganar da su, ya sa daga wannan fim in sun gani za su ɗau darasi kuma za su shiryu, kuma Allah ya shirya mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Jummai daga Rigacikun.
Zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan fim da muka yi. Yawancin maza su suke ba da kafa, su suke buɗe ƙofa har sheɗan yake shiga cikin gidansu, wani ɓanna, wata ɓanna ta dinga afkuwa. Ya kamata a ce maza su farga, su gane menene Allah ya ɗora musu, menene hakkinsu na iyalinsu a kansu, su kuma riƙe wannan haƙƙi da hannu biyu. Musabbabin yin wannan fim ɗin da muka yi, mun yi ne domin mu faɗakar, mu wayar da kan wasu waɗanda kansu yake cikin duhu, musamman ma maza. Don idan misali aka ce ga aure an ba wa namiji, to duk wani haƙƙi na mata yana wuyansa. Ya ƙara kuma da cewa an samu haihuwa, to kaga kun ga nauyi gaba ɗaya dai na iyali yana kan namiji. Da fatan masu kallo da sauraro za su yi mana kyakkyawan fahimta akan wannan fim ɗin da muka yi. Mu mun yi ne domin mu kai saƙo, ba wai don wani abu ba, halinmu ba ne. Kuma muna ƙara kira ga masu kallo da sauraro, idan sun ga baraka wanda bai gamsar da su ba, su dinga kiran mu suna ba mu shawara, maimakon su dinga aibanta mu a gari. Tunda ina so masu kallo da sauraro su gane cewa ba fa halinmu ba ne, mu ma kai saƙo muke yi, muna faɗakarwa ne. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairinsa.
Salamu alaikum 'yan kallon mu. Kamar yadda 'yan uwana abokanan sana'a suka faɗa, wannan faɗakarwa ne muke yi, ba halin ɗaya daga cikinmu ba ne. Domin an ce ka yi wa'azi ta hanyar da jama'a za su fahimta. Wasu sun ɗauki hanyar ɗaukar karatun Kur'ani su yi wa'azi su faɗakar da mutane, mu kuma mun ɗauki ta wannan fannin domin mu isar da saƙo. Kuma ina jawo hankalin maza masu irin wannan halayyar to su yi karatun ta nutsu. Baraka ce babba suke buɗewa a gidansu. Ba za mu ce 100% we are all clean ba, amma it's good a ce 80% ko 85% muna kare haƙƙin iyalanmu. Wannan shine saƙon da nake son isar da waɗanda suka ja ragaman aikin nan, da waɗanda suka yi, da daraktan. Ubangiji Allah ba su alkhairin ciki. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan program ɗin, Ubangiji Allah sai da musu, Allah ya dafa musu. Allah ya kai kowa gida lafiya. Na gode.
Salamu alaikum masu kallon mu. Wato labarin wannan fim na Mata da Kuɗi an ciro shi ne daga cikin ainihin wani littafi da wani marubuci mai suna Nasir Nid ya rubuta. To sai na ga akwai wato mahimmancin a ciro iya wannan ɓangaren a faɗakar da mutane a kansa. Wato idan kuka kalli labarin gabaki ɗaya, labarin ya yi magana ne akan wato masu kuɗi da masu mulki da kuma talakawa. Wannan yana nuna a kowanne irin category na rayuwa akwai matsala, kuma matsalar nan ita ce wadda tafi damun al'umma a daidai wannan lokaci. Ita ce matsalar wato katange kai daga aikata ayyuka irin na baɗala. A labarin ya nuna wasu mata magidanta da suke yin amfani da wato damarsu ta kuɗi da Allah ya ba su ko dama da mazajen suke da ita don su nemi ƙananan yara daga waje, wanda kowa ya sani wannan ya zama kamar ruwan dare gama duniya. To amma me yasa suke nema? Me yasa suke nema? Abin da yasa suke yi shine rashin kulawa da ba sa samu daga gurin mazajensu. Yanzu wai wayewa ce ka bar matarka ta yawo bayan Alƙur'ani ya ce da mu wa ƙarna fi buyutikunna ko wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce su zauna a gidajensu, kada su yi tabarruji, ma'ana su fito su zama suna da yanci irin na mata. Manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce nisa'ukum auratul lakum, ma'ana matayenku al'aurar ku ce, fahbisu hafil beauty, ku tsare su a cikin gidajenku. An tambayi na Fadima aka ce ma khairu malil mar'ati, ta ce Allah tarar rijala wala yarauha.
Ma'ana, me ya fi alkhairi ga mata? Ce kada ta ga maza, kada maza su ganta. To in dai mazaje za su riƙa barin matansu da damar 'yancin su fita duk sanda suka ga dama, to wata rana in sun fita, in sun dawo da alkhairi, wata rana da sharri za su dawo. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan fim. Da a ce matan nan ba sa fita, duk inda za su fita za su tambayi mazajensu, mazajensu za su sani, to abin zai ɗan ragu. To amma dukka wannan ba komai ne jigonsa ba illa taƙawa, tsoron Allah. Idan kai baka ganinsa, shi yana ganin ka. In ka ji tsoron Allah, sai ka zauna. Idan kuma baka ji tsoron Allah ba, tun daga duniya zaka ga sakamakonka, kamar yadda waɗannan matan suka gani. Ka kalla kowa, shi kansa mai girma tsohon minista, kaga ai ya je ya samo ciwon HIV. Me yasa aka yi masa hukunci ya samu? Saboda ya bar gidansa babu abin nan. Hajiya Muhibbat ta samu, Bintu ta samu, Abdul ya samu, wani ɗan na gefe ma wai shi aboki ya samu, wata can, duka 'yan makaranta sun samu da waye. To mu tsare kanmu, mu tsare kanmu. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan yi. Allah ya sa masu kallon mu su fahimce mu, su kuma wato ainihin yi wa wannan fim kyakkyawan kallo na fahimta.